Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bayan sallama, godiya ga Allah, ina ma al'umma musulmi na duniya baki ɗaya barka da sallah. Kuma ina amfani da wannan dama ina fatan Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi roƙunan da muka yi da addu'o'in da muka yi na alheri ga ƙasanmu, ga al'ummanmu, ga shugabanninmu. Na biyu kuma yana amfani da wannan dama ina yi ma militan ɗinmu na ADN karkara barka da sallah, kuma ina musu fatan alheri, kuma ina musu godiya da Allah Ubangiji ya sa suka jajirce bisa ga lamarrukan namu wanda suka faru. Duk da yake akwai cikin watan azumi, mutane sun yi tsaye kai da ƙafa, sun yi tsaye, Allah ya tabbatar da gaskiya, to alhamdulillahi. Na uku, ina godiya duka ga mutane musulmi da hawan da ba musulmi ɗin ba ma da suka ba da haɗin kai cikin ƙasashenmu maƙwabta inda musuluncin baya da ƙarfi ƙwarai. To abokan zaman nasu suka ba da haɗin kai suka gudanar da watan azumin Ramadana cikin lami lahiya ba tare da wani tada hankali ba. Su ma wanda ba musulmi muna musu godiya, kuma Allah ya saka musu da alheri da suka kawo goyon baya wajen gudanar da azumin watan Ramadana, kuma an yi shi cikin lahiya da zaman lahiya. Muna fatan Allah ya karɓa mu, kuma Allah ya kawo mu zaman lahiya cikin ƙasashenmu baki ɗaya da mu da al'ummar da muke zaune baki ɗaya. Na uku, ina amfani da wannan dama, mutane yadda suka ci gaba da wannan ibadu, yadda muka ci gaba da wannan ibadu namu cikin watan azumi, babu wasu ɗumumuwa, babu wasu abubuwa. Muna fatan Allah ya karɓa mu, kuma muna fatan dukkan mutane gaba ɗaya su ci gaba da yin haka nan duk da azumi ya wuce, don saboda mu samu sakamako ranar gobe cikin yarda Allah. Jama'a, na gode, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya bar zaman tare, kuma Allah ya kawo mahita, ya kawo arziki cikin ƙasanmu ta Nijar da maƙwabtanmu baki ɗaya. Inda duke da wannan harkoki na ta'addanci, muna roƙon Allah addu'o'in da muka yi Allah ya karɓa, kuma Allah ya kawo sauƙin wannan tashin hankali da mu da ƙasashe maƙwabtanmu. Allah ya kawo ƙarshen wannan tashin hankali ma baki ɗaya. Na gode, Allah ya saka mu kowa da alheri, kuma Allah ya yi mu gafara baki ɗaya.